Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Matan Afirka ta Kudu kenan cikin fushi da kuma fargaba bayan wasu gungun maza sun yi wa wasu mata takwas fyaɗe a lokacin da suke ɗaukar fim ɗin wata waƙa a watan da ya gabata. Za mu ga yadda harkar yawon buɗe ido a ƙasar Indiya ke bunƙasa yanzu haka, sai dai kuma lamarin na neman barin baya da ƙura. An tuhumi wasu maza bakwai da yi wa wasu mata fyaɗe lokacin da suke naɗar fim ɗin wata waƙa a Afirka ta Kudu. Ya zuwa yanzu dai akalla maza 130 aka kama, kuma 61 daga cikinsu sun gurfana a gaban kotu a yau Laraba. Masu zanga-zangar daga ƙungiyoyin fararen hula da jam'iyyun siyasa sun taru a wajen kotun, inda suka buƙaci kada a baiwa waɗanda ake zargi beli. Ga Umaima Sani Abdulmumin da fassarar rahoton Nemsa Maseko.
All of us were crying.
Dukanmu muna ta kwikwa wiwi, abin da ban tsoro, mun ɗauka mutuwa za mu yi.
Bayan garkuwa da su da kuma cin zarafinsu, waɗannan mata uku na daga cikin jerin wasu mata takwas da aka yi wa fyaɗen taron gungu a kusa da wata tsohuwar mahaƙar ma'adinai a yayin da suke ɗaukar bidiyon wata waƙa. Laifin ya girgiza zukata a faɗin Afirka ta Kudu, kuma shugaba Cyril Ramaphosa ya bayyana harin a matsayin abin Allah wadai da kyama ga al'ummar ƙasar. A daidai lokacin da suke gab da kammala ɗaukar bidiyon waƙarsa a daura da wani jujin mahaƙar ma'adinai, sai wasu ƙarti ɗauke da makamai irin su bindiga ƙirar AK-47 suka ɓulla daga daji da kuma gefen mahaƙar. Sun yi wa mazan da ke cikin tawagar rankatakaf, sannan suka yi layi domin yi wa matan fyaɗe. Abin da ya biyo baya shine mummunan cin zarafin fyaɗe na tsawon lokaci.
I was giving up.
Har na fara saduda, ƙarfina ya ƙare kan abin da ke faruwa. Babu ta yadda zan iya tsira, har na sadakar mutuwa zan yi.
I was sure I would die.
Sun ware ɗaya daga cikin 'yan matan a gefe guda saboda fasalin ƙirarta.
They told me that I was too skinny.
Saboda ni ramammiya ce, sai suka jefa ni rami, suka fara zuba min ƙasa.
Sun yi ƙoƙarin binne ta da ranta, sai dai ba su binne ta gaba ɗaya ba saboda suna sauri, sai ta samu damar kuɓuta.
Duk da matakan kama mutane 130 da ake zargin bakin haure ne 'yan Afirka, fusatattun al'ummar yankin sun buƙaci 'yan sanda su sake tsaurara matakai. Sun zargi gungun wasu ƙungiyoyin ma'aikatan haƙo ma'adinai da ake kira da zama-zamas da alhakin ƙaruwar tarzoma a yankin, ciki har da fyaɗen da aka yi wa matan. A wannan gari, duk waɗanda ake zargi masu haƙar ma'adinai ne ta ƙazamar hanya an yi musu zandar da kuma lakaɗa musu duka, kuma an ƙona gidajensu. Bakwai daga cikin waɗanda aka gano ta hanyar binciken ƙwayoyin halitta na DNA an gurfanar da su tare da tuhumarsu da zargin aikata laifukan fyaɗe. 'Yan sanda sun shaida cewa adadin mutane na iya ƙaruwa idan aka kammala binciken ƙwayoyin halitta na DNA.
August is
Watan Agusta lokaci ne na mata a nan Afirka ta Kudu. Lokaci ne da aka ware domin murna, sai dai a zahiri mata na cikin tsoro a nan. Alƙaluman fyaɗe a wannan ƙasa na ɗaya daga cikin mafi girma a duniya, amma duk da haka adadin hukunci kan laifin ƙalilan ne. Babbar damuwar yanzu ita ce masu aikata fyaɗen taron gungu na iya sha daga laifin.
Mu kawai muna son a yi ma dukkan matan da aka cuta adalci. Muna son a kare mana mutuncinmu, ba mu son tsoro da riƙa hana mu fita waje.
Fyaɗen taron gungu da aka yi wa matan ya janyo harzuka al'umma da kuma sanya tsaro a zukatan mutane a faɗin ƙasar, lamarin da ya sanya masu rajin kare haƙƙin ɗan adam yin kira ga gwamnati da ta sanya dokar ta ɓaci domin magance matsalar.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ma'aikatar Shari'ar Amurka ta tuhumi wani mamban sojojin juyin juya halin ƙasar Iran da laifin tsara yadda za a kashe tsohon mai ba da shawara kan tsaron ƙasar John Bolton, wanda ya aiki ƙarƙashin gwamnatin Trump. Jami'ai sun ce Shahram Poursafi, wanda aka fi sani da Mehdi Razai, ya yi tayin ya biya dala 300,000 domin a kashe Bolton a birnin Washington.
Nahiyar Turai na fuskantar ɗaya daga cikin fari mafi muni da aka gani a cikin gwamman shekaru, inda koguna ke kafewa sannan ruwan da ake samu yana raguwa. A Faransa kaɗai garuruwa da kuma ƙauyuka fiye da 100 ne yanzu haka ruwan sha ya daina zuwa. Jamus da Portugal da Spain da Italiya su ma na fuskantar ƙarancin ruwan a yanzu. Ma'aikatar harkokin wajen Thailand ta ce ta sami buƙata ta neman a baiwa hambararren shugaban ƙasar Sri Lanka damar ya shiga ƙasar. Mr. Rajapaksa ya tsere zuwa Singapore ne a watan da ya gabata bayan wata gagarumar zanga-zanga da aka yi a ƙasar sakamakon matsin tattalin arzikin da ake ciki. Ma'aikatar ta ce za a ba shi damar ya zauna tsawon kwanaki 90 a ƙasar, kuma ta ce ba mafakar siyasa ya nema ba. Sakamakon farko na nuni da cewa ana kankankan tsakanin 'yan takarar shugaban ƙasar Kenya biyu, wato mataimakin shugaban ƙasar William Ruto da kuma tsohon firayim ministan ƙasar Raila Odinga. Fiye da kashi 90 cikin 100 na sakamakon da aka wallafa na nuni da cewa tazarar da ke tsakanin su mutanen biyun 'yar kaɗan ce, amma ba a tsammanin samun sakamakon zaɓen a hukumance har nan da wasu kwanaki. Zaɓen dai ya gudana lafiya, sai dai an sami ƙarancin fitowar jama'a. To a India harkar yawon buɗe ido ta cikin gida na dawowa gadan-gadan, inda yawan mutanen da ke zuwa wuraren yawon buɗe idon suka zarta yawan waɗanda ake samu kafin zuwa annobar corona. Yayin da hakan ya zama wani babban abu ga tattalin arzikin ƙasar, sai dai lamarin na neman barin baya da ƙura sakamakon yawan 'yan hutun da ke zuwa wasu manyan tsaunuka domin yawon buɗe idon. Ga rahoton Ahmad Abba Abdullahi.
Mahabaleshwar kenan, sarauniyar tsaunukan yammacin Ghats. Masu yawon buɗe ido sun kwashe shekaru suna zuwa nan don su shaƙi iska mai daɗi su kuma samu natsuwa a dajin Allah Ta'ala. To sai dai abin da suke daɗa tarawa shine wannan. Dogayen layukan ababen hawa da ɗimbin shara da alunan tallace-tallace da gine-gine da suka mamaye wurin mai ban sha'awa. 'Yan yawon shakatawar sun yi wa yankin tsinke don holewa bayan annobar corona.
Weekdays we do generally between 80 to 90
Masu otal-otal sun ce ba su taɓa ganin jama'a masu yawa irin haka ba.
During the earlier times, we were a choice of
A lokutan baya akwai zaɓi game da wurin zuwa. Daga Pune da Bombay, wato tafiyar kimanin awa 3 zuwa 5 a mota. To amma bayan annobar corona, an sami ƙaruwar ɗimbin baƙi daga dukkanin faɗin ƙasar, musamman daga kudu.
A kasuwannin yankin ana iya ganin jama'a na cinikayya sosai. Bayan shekara 2 na matsin corona, baƙin na farfaɗo da tattalin arzikin, to sai dai kuma suna barin baya da ƙura. Firishewa Kiramani mai otal ce, kuma ta girma a waɗannan tsaunukan. A yan shekarun da suka wuce ta soma aikin tsaftace wurin, to amma kuma in ji ta, matsalar ta ƙaru yayin da shekaru ke wucewa.
Ba a samar da abubuwa irin su gine-gine ba a Mahabaleshwar don kula da ɗimbin mutanen da ke zuwa da kuma tarin sharar da otel-otel masu yawa ke samarwa. Daga ƙarshe dai mahita ita ce a soma cin 'yan yawon shaƙatawa tara.
Yayin da jama'a ke ƙara samun kuɗaɗen shiga a Indiyar, bunƙasar yawon buɗe ido a cikin ƙasar somin taɓi ne kawai. To amma a waɗannan tsaunukan na gangariya, wannan na barazanar lalata kyakkyawan muhallin da ke jan hankalin ɗimbin jama'a.
To a fagen wasanni kuma, FIFA na shirin canza ranar da za a fara gasar cin kofin ƙwallon ƙafar duniya da awa 24, in ji wasu majiyoyi da ke kusa da kusanci da tattaunawar da ake game da hakan. Hakan na nufin Qatar da ke karɓar bakuncin gasar ita ce za ta buɗe gasar da karawa da Ecuador a ranar 20 ga watan Nuwamba. Sai dai dole sai manyan shugabannin FIFA sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da wannan sabon shiri. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.